Rahotannin da muke samu yanzu-yanzu daga fadar shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar na cewa shugaban Nijar Mohamed Bazoum ya saka hannu a kan takardar miƙa wa sojoji mulkin Jamhuriyar Nijar. Sai dai ƙungiyar ECOWAS ta tura shugaban Jamhuriyar Benin Patrice Talon zuwa Nijar kan yunƙurin juyin mulkin da aka yi a ƙasar, kamar yadda aka gani a gidan talabijin na ƙasar Najeriya wato NTA, wanda ya sanar a ranar Laraba a yau. Wannan mataki dai ya biyo bayan ziyarar da shugaba Talon ya kai wa Tinubu a fadarsa da ke Abuja a yau Laraba. Da safiyar ranar Larabar ne dai wasu dakarun da ke tsaron fadar shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar suka yi wani abu mai kama da yunƙurin juyin mulki, lamarin da ake ganin bai yi nasara ba. Ya zuwa lokacin dai da ake haɗa wannan rahoton, babu wani cikakken bayani kan abin da ke faruwa a fadar shugaban ƙasar wacce ke Yamai. Gabanin tura Talon, ƙungiyar dai ta ECOWAS ta ce ba za ta lamunci juyin mulki a Jamhuriyar Nijar ba, tana mai Allah wadai da matakin da dakarun suka ɗauka, inda suka ce ya kamata dukkanin masu ruwa da tsaki a Jamhuriyar Nijar su fahimci cewa shugabancin ƙungiyar ECOWAS da sauran masu muradun kare tsarin mulkin dimokuraɗiyya a sassan duniya ba za su lamunci dukkan wani abu da zai gurgunta tsarin mulkin dimokuraɗiyya da aka kafa na zaɓaɓɓiyar gwamnati a ƙasar ba. Tinubu ya ce cikin wata sanarwar da ya fitar a ranar Laraba, bayanai sun yi nuni da cewa shugaba Bazoum Mohamed na tsare a hannun dakarun da suka yi yunƙurin juyin mulki, amma babu wani abu da ya shafi lafiyarsa ko ta iyalinsa. Sai dai a rahoton da muke samu yanzu-yanzu wanda aka wallafa a shafin Nijar Hausa 24 a shafinsu na sada zumunta, sun wallafa cewa tuni shugaba Bazoum ya saka hannu a kan takardar miƙa wa sojoji mulkin ƙasar. Sai dai daga baya da muka ƙara bibiyar shafin mun ga sun goge wannan rahoto, amma dai da yawa daga cikin mabiya shafin nasu sun ga wannan wallafa da suka yi. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan juyin mulki da ake yunƙurin yi a Jamhuriyar Nijar. Shin kuna goyon baya ko kuma kuna Allah wadai da wannan juyin mulki da ake yunƙurin yi?